Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Kafin mu fara bidiyon nan, ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, inda da zarar mun saki videos irin waɗannan za mu ringa sakin su akai-akai, za a sanar maka. Sannan ka danna mana like idan bidiyon nan ya burge ka, sannan kuma kai sharing domin 'yan uwa da yawa su amfana da wannan hanyar da za a ringa samun kuɗi a intanet kamar yadda ka gani a title. Wannan channel muna koyar da yadda zaka dabarun kasuwanci na intanet, sannan da yanda ɗan makaranta ko kuma wanda ya gama makaranta yana yake neman aikin yi zai fara samun kuɗi a intanet. Wannan hanya ce da ka gani cewa za ka ringa samun dollars a intanet kawai ta hanyar rubutu. Wani zai ce, za a na samu kuɗi ta hanyar yin rubutu kawai a intanet? Kamar yadda ka gani, dala 300 ba wani abu ba ne ba, amma idan kai converting in shi ya koma naira, za ka kuɗi ne da yawa. Yanzu idan muka yi duba da yadda naira take yin ƙasa, dala take ƙara yin daraja, to dole mafitar da mutum zai samu ga ɗalibi ɗan makaranta ko kuma wanda yake neman ya samu wani jari ko kuma yake neman abin yi shine kawai ya ringa samun kuɗi a dala. Nawa ce ne dala ɗaya yanzu? A kasuwar bayan fage ana siyar da dala yanzu akan kusan naira 600. To yanzu kaga naira dala 100, kaga naira 60,000 kenan. Dala 300 ko kuma dala 300 shine 180,000. Wanda a wannan hanyar da zan nuna ko kuma hanyar da zan yi bayani a kai, abu ne mai sauƙi da za ka samu dala 300 idan har ka yi abin da ake so. Wannan wace hanya ce, sannan kuma ya hanyar nan take, kuma ta yaya za ka samu kuɗi da wannan hanyar? Ka biyo mu a cikin bidiyon nan, insha Allah za ka koya. Wannan wace hanya ce? Ita ake ce ma Amazon KDP. Amazon KDP. Me KDP ɗin nan take nufi? Amazon mun sani da wani kamfani ne da suke siyar da siyarwa. Amazon mai kamfani ne da wani ɗan kasuwa ya mallake shi, Jeffrey Bezos. To a wannan suna siyar da siyarwa ne na harkar intanet, kamar za a ce suna dillanci. Za ka je ka buɗe profile ka ringa siyar da kayanka a kai, sannan kuma za su taimaka maka gurin siyar da kayan naka, kuma su kai maka kayan naka har gurin wanda yake buƙata. Wannan su ne aikin Amazon. Mai Amazon ya fara shi ne tun 90s, sannan kuma kamfanin nasa ya yi a duniya, shine kusan yanzu kamfani na ɗaya a ɓangaren siyar da siyarwa na intanet shine Amazon. To daga ciki sun buɗe ɓangarori yayin da suke ci gaba, suna ƙara buɗe ɓangarori. Daga cikin ɓangarorin da suke buɗewa ga masu harkar software ko kuma abin da ya shafi networking, akwai ɓangarori da dama. Za ka ga akwai Amazon AWS, shine wani Amazon servers ɗinsu, Amazon abubuwan da ya danganci cloud networking kenan, abubuwan da ya danganci networking a internet. To duka Amazon suna da sa hannu a cikin wannan, komai suna ƙara shiga. Sannan kuma yanzu Amazon sun daɗe suna wannan abin, shine Kindle Direct Publishing, KDP. Kindle Direct Publishing shine zaka ga mai littafi, zaka iya publishing littafinka a Amazon. Yanzu zaka iya rubuta littafi ko peji 30 ne, ka je kai publishing ɗinsa a Amazon. Mutane da yawa wanda suke son wannan topic ɗin da kai publishing a kai za su je su siya littafinka, sannan kuma Amazon su yi musu printing. Kai zaka rubuta shi ne a soft copy, zaka rubuta shi ne a computer ka ko kuma a waya ko kuma a komai. Idan kai sai kai publishing a Amazon, ka saka kuɗi nawa kake so ka siyar, zai iya zama dala 1, dala 2, dala 10, ya danganta da yanayin ilimin da ke cikin littafin. To za ka saka shi a Amazon, duk wanda ya order, to Amazon suna da kamar factory ɗinsu wanda za su buga wannan littafin a mai hardcover da komai da komai, a je a yi shipping ɗin wannan littafin ga wanda ya siya. Idan ya je wani wanda ya siya, shi kuma zai samu, kai kuma za ka samu commission ɗinka, sannan su ma kuma za su cire kuɗin aikin da suka yi maka. To wannan shine Amazon Kindle Direct Publishing. Abubuwa nawa ne za sa ka ci riba a Amazon Kindle Direct Publishing? Sannan abubuwa me zai sa ka samu kuɗi da wannan hanyar? Dole sai kana da abubuwa guda uku. Abu na farko mafi mahimmanci su ne ya sai dole sai kana da waya ta hannu ko kuma kana da waya ta hannu ko laptop, sannan kuma kana da internet. Wanda na tabbata idan baka da wannan ba za ka ringa kallo na yanzu ba, inda kana amfani da wayar ka ne ko kuma laptop ɗinka, kuma kana kallo na ne a internet, ko dole kana amfani da internet, ka cika ka'ida ta farko kenan. Sai abu na biyu, akan me za ka yi rubutu? Akan me za ka yi rubutu? Me za ka rubuta? Shi ma wannan na ɗaya daga cikin abin da zai sa ka ci riba a Amazon Kindle Direct Publishing. Ba komai za ka je ka rubuta musu ba, dole sai ka san me za ka rubuta a kai. Dole sai kana da abin da za ka, sai kana da idea da za ka rubuta. Sannan ba komai ne za ka je ka rubuta. Misali, ba za ka zo ka rubuta musu yaƙin da ake a Najeriya ba ko kuma siyasar Najeriya ba, kowa ne zai siya ba. Ko kuma ka zo ka kawo abin da za a siya, a'a, ga shi ba ne ba. Akwai abubuwan da za su saka mutane su siya. Misali, Akwai niche suke ce mai, akwai niche kusan guda uku wanda a cikin bidiyon nan insha Allah zan yi bayani akan abubuwan da za su siya. Na farko shine making money niche, shine hanyar da zaka samu kuɗi. Idan zaka yi rubutu akan hanyoyin samun kuɗi ko kuma dabarun kasuwanci, mutane da yawa za su siya. Sannan relationship, harkoki na zamantakewa tsakanin miji da mata ko kuma saurayi da budurwa, wannan na ɗaya daga cikin niche inda ake so, sannan kuma za a kashe kuɗi domin a sai littafi akai. Sai na uku shine health niche, shine littafi akan lafiya. Littafi akan lafiya, mutum zaka iya rubutu akan lafiya, rashin lafiya ko wani abu. To waɗannan niche guda uku suna ɗaya daga cikin niche, hot niche, ma'ana hot niche masu ƙarfi sosai wanda da ka yi rubutu a kai ka koya, insha Allah za ka samu. To ni zai ce ka gani, na ɗaya ba likita bane ba, ni na ɗaya ba relationship consultant bane ba ko expert, ni ban san komai ba akan harkar zamantakewar rayuwa, sannan kuma ni ba masanin kasuwanci bane ba, ya za na yi? Kar ka samu damuwa, insha Allahu in dai har kana biye da mu a wannan channel din, za mu koyar da yanda za ka rubuta littafi ba tare da ka san komai ba. Ba likita bane ba ni, sannan kuma ban san abubuwan da suka shafi zamantakewa ba, saboda ba expert din bane ba akai, ba shi na koya ba. To amma idan na ce zan yi rubutu ne publishing Amazon, insha Allah yanzu zan zauna, sannan zan je na bincike, na yi rubutu, sannan kuma na fitar da shi akan yanda za ka ce wani expert ɗin ma ba lallai ba. Ba wai ina cewa na fi expert ɗin bane ba ko kuma a'a, hanyoyin da muka koya ne na yin wannan rubutun. Za ka yi rubutu akan kowane niche ba tare da ka sani ba. Dabara ce da ake yi, ba sai lallai ka san komai ba akai za ka zo ka yi rubutu, sannan kuma ka yi publishing ka samu wannan kuɗi. To sai abu na ƙarshe shine dole sai kana da account a Amazon Kindle Direct Publishing. Ba a wannan bidiyon zan yi ba, amma idan ana so na yi bidiyo a nan gaba yadda za ka yi signing up, yadda za ka buɗe account a Amazon Kindle Direct Publishing, ka ringa publishing, ka ringa saka littattafanka, sannan kuma da yadda za ka buɗe dollar account. Dole sai kana da dollar account saboda a nan ne za a ringa turo maka kuɗinka. To kaga sai kana da waɗannan. A cikin bidiyo, idan har kuna so in kawo wannan bidiyon, to wannan bidiyon namu wannan wanda kake gani ya kai like 100, da ya kai like 100, insha Allah zan yi publishing wancan in koyi yadda za ka yi signing up, sannan kuma za ka buɗe account kenan a Amazon Kindle Direct Publishing, sannan kuma zan nuna maka yanda za ka yi buɗe account na dala a intanet wanda kuɗinka zai zo maka har account ɗinka na Najeriya ba tare da ka samu wata matsala ba. Sannan da wa'insu dabaru, kafin ka buɗe sai kana da tax information na America. Amma insha Allah duk in kana biye da mu a wannan channel ɗin, duk zan nuna maka yanda za mu wuce wannan gurin ba tare da mun yi ba. Wannan shine bidiyon nan, shine ƙarshen bidiyon nan, da wannan muka zo ƙarshen bidiyon nan insha Allah. Amma kafin mu rufe, da Allah ka daure kai mana sharing wannan bidiyon da mutane da yawa su amfana. Sannan kafin na tafi, a ƙarshen bidiyon nan zan nuna wa'insu proof, ma'ana wa'insu alamomi da suke nuna cewa mutane da yawa sun samu kuɗi da wannan Amazon Kindle Direct Publishing. In kuma kai ma za ka iya, kawai aiki ake so, ka biyo da mu a cikin wannan channel ɗin nan, insha Allah za ka koya. Assalamu.